Ai ba wai kama ba ce, duk wani mutumin da yake Najeriya ya sani ai. Idan ba APC yake ba aiki ba, me ya kai shi ba Wike jihar Rivers? Me ya kai shi ba Ortom jihar Benue? Me ya kai shi ba Fu TJ Yusuf jihar Kogi? Duk mutanen Wike da mutanen APC su ya bawa.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimurin sake kasancewa tare da ku a cikin rahoto na musamman wanda yake zuwar muku kai tsaye daga nan tashar mu ta AIA Hausa Network. Ni Abdulhakim Jafar zan jagoranci shirin. Yau dai 18 ga watan Nuwamba, shekara na 2024. A cikin rahoton namu na yau za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Gwamna Lucky a matsayin wanda ya lashe zaɓen. PDP dai ta ce za ta garzaya kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Muƙaddashin hulɗa da manema labarai na jam'iyyar PDP ya yi zargin cewa an tafka maguɗi da amfani da ƙarfin tsiya aka kada ɗan takararsu wato Mr. Agboola Ajayi. Domin yi mana fashin baƙi gami da haske akan wannan lamari, mun zanta da Comrade Faisal ta wayar tarho, ga kuma yadda shirin tamu ta kasance kamar haka. Yauwa, jam'iyyar ku ta PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen jihar Ondo bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ayyanar da cewa ɗan takarar jam'iyyar APC wato Gwamna Lucky Aiyedatiwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. So kuma kamar yadda na gaya maka, jam'iyyar ku tana zargin cewa an yi maguɗi a zaɓen, kuma suna ganin cewa ya kamata su garzaya kotu domin a ɗauki mataki. Ya kake kallon wannan lamari da yake shirin faruwa?
Na farko dai ya kamata a ce kafin a je magana kotu a duba me yasa muka faɗi zaɓen. Ranar da ake wannan zaɓen na yi rubutu a Facebook mai taken cewa Damagum ba zai iya ciwa PDP ko da zaɓen kansila ba. Na farko, babu yadda za a ce baka da shugabanci mai kyau wanda zai iya jagoranta kuma shugabanci mai kyau kuma kai tunanin samun nasara. Nasara tana faruwa ne idan akwai shugabancin da kowa ya aminta da shi. Kowa ya yarda zai zo ya ba da gudunmawa, amma ba shugabancin da yake wakiltar APC ba. Wannan duk wani abu ne kawai na iska da suka faɗa cewa ba su amince ba. Rashin amincewa ɗaya ne na gyara, ba a ga komai ba ma a PDP in dai har ba a cire wannan mutumin ba. To wannan mai yake ba PDP yake ƙauna ba, ko APC yake wa aiki, kuma kullum gobe ma idan an je ita bai wa aiki. Da haka gyara ya rage ga wajen jagororin jam'iyyar PDP, ko su gyara ko su bar wannan mutum ya kashe jam'iyyar PDP.
Na'am, in na fahimce ka kenan kana nufin shi kamar Damagun kamar jam'iyyar APC yake wa aiki kenan?
Ai ba wai kama ba ce, duk wani mutumin da yake Najeriya ya sani ai. Jihar Rivers. Me ya kai shi ba Ortom jihar Benue? Me ya kai shi ba Fu TJ Yusuf jihar Kogi? Duk mutanen Wike da mutanen APC su ya bawa, kuma mu mun bankaɗo hirin fu na ƙoƙarin fita daga jam'iyyar PDP idan Allah ya kai mu haura sati ɗaya zaɓen 2027, wanda wannan shine dalilin da ya sa ya ɗauki jihohi guda bakwai ya danƙa su ga hannun wakilan jam'iyyar APC 'yan uwansa da suke cikin PDP, wanda insha Allahu muna fata ranar 28 ga wata kwamitin koli na jam'iyyar PDP zai watsi da wannan zaɓen kuma ya cire Damagun ya maida shi inda aka zaɓe shi, domin ya je daga can komawa bai wa aiki ba APC bai je masa aiki.
Da kai wannan maganar sai ka tuna min da taron jam'iyyar taku ta PDP na ranar 28 ga wata. Ya me ake shiryawa ne?
Ya zaki zaɓe yana nan kamar in taro yana nan kamar yadda aka tsara shi, kuma da yardar Ubangiji babu wani abu da bai hana shi. Kuma in dai har mutane suna son jam'iyyar PDP ta ci gaba da numfasawa, to wannan taron shi ne zai kawo ƙarshen matsalolin PDP, shi ne zai sa PDP ta numfasa, ko kuma shi ne zai sa PDP ta faɗa cikin rami.
Eh, ina jin ka.
So da haka 28 ga wata ita muke jira, mutanen nan ko furci PDP ko a manta da tarihin PDP.
To amma akwai daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim yana ayyana cewa nasarar jam'iyyar tasu a can jihar Ondo ɗin ta samu ne ta sanadiyar cewa jam'iyyar tasu tana da farin jini kuma jama'a suna jin daɗin irin kyawawan ayyukan da suke yi a jihar.
Ai duk wanda yake Najeriya ya san cewa ana yin wahala kuma ba wani talaka da yake ƙaunar APC. Wannan shine dalilin da yasa APC ta yi investing a cikin PDP.
Ta turo wakilanta domin sun san PDP ita ce kaɗai hope ɗin talaka. Suka turo wakilcin su ƙarƙashin Damagun, wanda a baya ma an zarge sa da haɗuwa da shugaban ƙasa a birnin London. Wanda da in ke waya da kai ya kasa fitowa ya ƙaryata wannan zargin da ake mishi.
Na'am.
So don haka APC ba ta da wani farin jini, kawai abin da suka yi sun yi investing a cikin PDP, wanda muke fata ranar 28 wannan investing ɗin zai zo ƙarshe.
To shikenan, mun gode sosai da lokacin ka, Malam Faisal.
To ni ma na gode sosai.
Huta lafiya.
Na gode.
To madalla, da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin jam'iyyar APC, daraktan watsa labarai na jam'iyyar ta APC, Malam Bala Ibrahim, ya bayyana cewa nasarar da jam'iyyarsu ta samu ya yi nuni da farin jininsu da kuma kasancewar jama'a sun yi na'am da kyawawan ayyukansu a jihar ta Ondo. Ƙarshen rahoton kenan a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki da suka taimaka wannan rahoto ya zo muku kai tsaye, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranta nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da tashar AIA Hausa Network.